Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan makaho kashi na 25. Baccin da bai zo idan Labiba ba kenan, zuciyarta ta gama yanke mata hukunci, Katsina za ta je, Katsina za ta. Ko biyar ba ta da shi. Abinda bata taɓa yi ba tunda uwa ta haife ta yau ta yi sata. To sata ne mana tunda ba bata aka yi ba. Ma'ajiyar maminta ta buɗe ta ɗauki ₦5,000. Asabar fara ta faki ido ta fita, daga ita sai side ba ko tsoro ba ta ji. Ta tsaye da okada ta ce a kai ta tasha. A tasha ta yi sallah asuba, motar Salaja ta hau. Tun ta shiga motar suka fara tafiya gaban ta yake faɗuwa. Fargaba da tsoro suka cika mata zuciya, kar su yi accident fa. Ji take kamar ta sauka. Amma zuciyarta ta riga ta kitsa mata. Bacci take ji amma bata ga ta bacci ba. Haka ta zaune tana saka a ranta. Allah ya kai mu Salaja lafiya. Mansi na ɗakin Abba, Dalo ita kaɗai ke zaune a ɗakin Mansi. Tana neman wayar Zaid ta kasa samun shi. A duk lokacin da ta tuna Yasmin da alherinta sai ta zubda hawaye. Sallama yake ta yi bata ji ba har ya zo gaban ta ya zauna. Hannu ya tafa ta ɗan firgita. Ina kwana, ta gaishe shi kanta a duki. Bai amsa bai ce, tunanin me yake yi? Murmushi ta ɗan ƙirƙiro ta ce, ba komai. Ya ce, ba na ce ki daina kukan nan haka ba? Muryar cewa ta yi ta ce, ba fa kuka nake yi ba. Muryar ta yi ce, to me kike yi? Da sauri ta kalli shi jin yadda ya magana kamar wani ɗan auta. Au, ɗan autan ne ashe. Ɗauke ido ta yi saboda kallon da yake binta da shi. Ya ce, kin gaya min matsayin Yasmin a gurinku. Zan sake gaya miki kamar yadda na gaya miki jiya. Shi mamaci addu'a yake so fiye da komai. Kuka baya ƙara musu komai sai nauyi. Ki roƙa mata rahama, balle ita da muke sa ran insha Allah ta yi mutuwar shahada. Ki ban mata kuka please. Duk cikin da ya mutu da yanayin maganar shi, shi haka yake, haka yake magana? Muryar shi sanyi. Wannan ta cigaba da sauraron muryar shi sai ya sa ta shiga wani yanayi. Ya ce, dama Abba ya ce na je ne miki rijista a Catering School kafin a samu miki admission a Nile University. Cikin jin daɗi ta ce, da gaske? Ya langwabar da kai ya ce, eh, da gaske. Ta sa hannu ta rufe fuskarta, ta lura da cewa tana son zolayarta. Ya miƙe tsaye ya ce, ina jiran ki a waje. Ya fita ta bayansa da ido. Fikira Catering School ya mata rijista, maimakon su wuce gida sai ya shiga yawon nuna mata gari. Dan ya san in suka koma gida ɗaki za ta shige ta kuka, shi kuma har ga Allah baya son kukan nan. Sai da ya ga ta yi dariya kafin ya daina ƙoƙarin sanya ta dariya. Akwai wani abu da yake ji game da ita, yana ganin kamar tausayi ne, amma cikin zuciyar shi ya san ba haka ba ne. Na wani ɗan lokaci Dalo ta manta da damuwarta. Yadda Jawad ke ji da ita yasa take jin wani abu game da shi, ta san shi ba tsaranta ba ne. A dai ban maganar. Tare da Dr. Ali ya ji zai na yi jiya ya tsaya mishi a rai. Yana tsoron kan stage ɗin TBC ɗin shi kai ga liver transplant. Wai shi ya ɗauka ya latso Z, amma wai shi is switch off. Sake-sake ta yi da ƙarshe yanke hukuncin zuwa gurin Z. Daga nan ma ya zo ya mishi ta siga a matsayin ciwon shi yake yanzu. Mai gadi ya tabbatar da cewa Z na cikin gida. Ba tare da jiran komai ba Dr. Ali ya nufi boys quarters. Yana shiga ɗakin ya ga Z a kwance muris a ƙasa. Da sauri ya ƙara sagun shi yana jijjiga shi, da alamu ba yanzu ya collapsing ba. Da yake Dr. Ali giant ne, haka ya saba Z a baya ya fita da shi don kai shi asibiti. A gaggauce ce da mai gadi, don Allah je ka faɗa cikin gida Z ba shi da lafiya. Na tafi da shi General Hospital. Bai jira cewa mai gadi bai buɗe mota ya tura Z, shi kuma ya shige motar. Mai gadi ya cikin gida da gudu ya sanar musu, Anna kaɗai aka samu, Shafa na can gun 'yan Rabi. Da aka gawa Anna taɓe baki ta yi, Yusu na ruwansa da wani rashin lafiyar Z, Allah ya sa ma ya mutu. A asibiti tana aka kai shi emergency room, likitoci suka duƙufa kan shi. Abinda Dr. Ali ke gudu shi ya faru, kusan rabi da kwata hantar Z ta lalace. Kuma in har ba a mishi dashen hantar ba, to hantar shi za ta fashe. Ga haƙarƙarin shi duk sun yi baki saboda hayaƙin da yake bi ta wurin. Dakta suka yanke shawarar yi mishi aiki cikin gaggawa saboda kan lalacewa hantar ya taɓo huhun shi. Wani ɗaki aka kai Zaid don a ƙara mishi ruwa da jini saboda he's very weak. Har ya farfaɗo, Dr. Ali na ɗakin yana kallon shi cike da tausayawa. Muryar Zaid ba ta fita, amma sai da ya ƙarfin halin cewa, na kusa mutuwa ko? Sai da ya kasa kunne kafin ya ji abin da yake cewa. Dr. Ali ya ce, Zaid, ba wanda ya san gawar fari. Zaid ya ce, kar ka ɓoye min, ka gaya min. Dr. Ali ya ce, Zaid, liver ɗinka is damaged. You will need a transplant. Zaid ya limshe jajayen idanun shi ya ce, tawa ta ƙare kuma zan bi Yasmin. A'a, dan Allah kar ka ce haka. Zan je gidanku na samu babanku. A san wanda zai baka hantar a ɗiba. Da an yi transplant ɗin shikenan insha Allah. Duk da your ribs are infected. Once you quit smoking, you will be fine by God. Zai murmusa ya ce, ina ka ce zaka? Gidanmu? Kar ka je. Ni kam da trip ɗin nan ya ƙare zan koma gida. Duk da ya san abu ne mai wahala, but zai koma gida ne kawai ya jira ajalin shi. Har bayan azahar mami bata ga Labiba ba, abin ya kular da maminta. Don uban ta fushi take dan an mata faɗa shi yasa bata fito ta gaishe su ba. Ba ta tunani ko sallah ma ta yi. Tashi ta yi a fusace, ta kama Labiba sai ta mare ta. Buɗe labulen ɗakin su Labiba ta yi, sai gani ta yi wayan babu kowa. Mamaki ya kama ta, tun da zan take falo yaushe Labiba ta fita. Haka kawai ta tsinci kanta da leƙa ƙasan gado. Da sauri ta bar ɗakin ta shiga ɗakin Samira, suna nan zaune duka. Samira, ina Labiba? Samira ta ce, ta yo ai ni duk yau ban ga Labiba ba. Mami ta ce, tashi duba min gidan su Jamilu ko ta shiga. Tsewa gare su sai da dan bata lokaci tana zambar baki kafin ta fita. Jim kaɗan ta dawo ta ce, maman su Jamilu ta ce ba ma san Labi ta dawo ba. Mami ta ce, ikon Allah. Maman Samira ta ce, fushi ta yi fa. Illa tana gidan Zainaba, sai kun yi biko za ta dawo.
Ta koma ɗakin ta ɗauki wayarta ta kira diyarta Zainaba, ko amsa gaisuwar ta bata yi ba ta ce, "Maza ki ce Labi ta hau adaidaita sahu ta dawo gida yanzu, ina jiranta." Zainabu ta ce, "Mami, wace Labin? Labi ta dawo ne?" Mami ta ce, "Ba ta gidanki?" Zainabu ta ce, "Ai ban ma san ta dawo ba." Kit mami ta kashe wayar. Kiran mai bi ma baban Amira ta yi Hamza, ta ce, "Labi na gidanka?" Hamza ya ce, "A'a mami, sai dai gidan Zainaba." Ruwan gidan mami ya kawo, ta ce, "Hamza, Labi ba ta gida, ba ta gidan Zainaba. In ba gidan Zainaba ba gidanka, in ba ta nan ban kuma san inda take zuwa ba." Hamza ya ce, "Kake daga hankalinki mami, kin san Labi dai. Ba za ta wuce gidan yayinta ba. Bari in kira sashin, sai na ci ubanta in tana fita ba ta gaya miki ba." Mami ta ce, "Yau kira su." Ɗaya bayan ɗaya Hamza ya kira yayyan shi da ƙannen shi masu aure. Daga wanda ba su ma san Labiba ta dawo Ido ba, sai wanda suke ce a'a ba ta zo ba. To shi ma fa nan yaya Hamza ya kasa zama. Ya hau dan babur ɗin shi burko zuwa gida da niyyar in ya kama Labi, wallahi babu abin da zai hana shi zane tarbiyar ɗin jikin shi. Abu kamar wasa, duk inda aka san Labiba za ta iya zuwa sai da aka bincika, amma ba alamun wani ya ganta. An kira wayar ta a kashe. Hayaniya ta fito da yayan Muhammad da abban su, me ya faru suke tambayar ta. Maman Samira ta ce, "Kun ga tun ɗazu ne muke neman Labiba ba mu ganta ba, ba inda ba mu duba ta ba. Duk gidan da muka san Labiba na zuwa mun je ba ita ba alamunta, wayar ta a kashe kuma." Abba ya saka salati ya ma rasa me zai yi. Baban Amira kamar kwalla ya fara yana tunanin tana ina. Ba mai zama ko aka barbazu neman Labiba, babu wanda ya kawo ta koma Katsina. A bayyana Abba ya ce, "Kina ina Labiba? Allah ka tsare min Labiba a duk inda take." Katsina. Farfadowa ta yi, ta masu zaune a ɗakin da ido. Ganin ta buɗe ido ya sa su miƙewa tare da matsowa bakin gadonta suna mata sannu. Barin ma shi bata da tafi kowaccen su zaƙewa. Yar ba ta iya ce musu komai ba, ta ci gaba da bin su da ido ɗaya bayan ɗaya kafin ta yi yunƙurin tashi. Za su riƙe ta ta ɗaga musu hannu. Da kanta ta tashi ta zauna kan gadon ta kalli gefenta ta ce, "Yau wace rana?" Alhamis aka ce mata. Murmushi dai ta ce, "Yau kwanan Yasmin 3 da rasuwa ina nan kwance kamar gawa. Me yasa ba ku tashi ni ba?" Ba wanda ya ce mata komai. Sauka ta daga kan gadon ta sa slippers ta fita daga ɗakin. ‘Yan kwarakanta suka bi bayanta da gudu suna mata magana, bata tsaya amsa kowa ba. Sam na ganin ta ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, ya ja motar zuwa gida. Dr. Ali bai ce Zaid ba, ya nufi gidansu. Zuwa gidan ke da wuya ya ga Shafa'atu da iyalanta zaune a bukka gidan. Ya gaida ta ta amsa shi tana son jin kowaye. Ya ce, "Alhaji Ali na nan?" Ta ce, "A'a baya nan, wa ke neman shi?" Dr. Ali ya ce, "Ni ne." Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Dama Zaid ne ba shi da lafiya sosai, yana can kwanci. Emergency surgery za a yi mishi inda za a canja mishi hanta. Shi ne ake sa relative ya zama shi zai ba da hantar shi." Ga Lala take kallon shi kafin ta ce, "Oh, ashe bai da lafiya. Yau ai ba mu sani ba. Mu kwana rumfa ɗaya ce har yana asibiti ba mu sani ba. To ba ruwanmu, kawai da ya sake zuwa mana gida batun Zaid." Dr. Ali ya ce, "Ni baban shi na zo gani, in baya nan ku bani nan ban shi in neme shi." Shafa ta harare shi ta ce, "Ai bai yi nisa ba, Anna je ki kira min daɗin ki." Anna ta tashi tana harare harare ta nufi cikin gida. Jim kaɗan sai gashi sun fito tare. Dr. Ali yana ganin ikon Allah. Yana zaune ya ce, "Ina wuni?" Kafin ya amsa Shafa'atu ta fara bambami. Wai zai za a mu da shan hanta shine aka zo tafiya da kai a buɗe cikinka a farka a cire naka a saka mai. Kai kuma sai mutuwa. Dr. Ali ya ce, "A'a wallahi ba haka ba ne. Babu lafiyayye hanta kamar bishiya ce. In aka ɗebe ta bayan wani lokaci da kanta za ta tsiro ta dawo normal form ɗinta. Ba duka ake cirewa ba, ɗiba za a yi." Baba ya ce, "Me yasa Zaid ɗin?" Jim kaɗan Shafa'atu ta ce, "Ya kashe hanta shi da hayaƙi. Ta lalace shine za a zo wurinka ka ba da wata hantar, kar ka sake ka yadda." Kamar wanda aka samu batiri ya fara bambamin faɗa. "Ni ɗan iska ne, ni zan ba da hanta ta? Kar Allah ya sa ya warke in ni yake jira." Dr. Ali kamar yi ihu ya ce, "Babu ɗanka ne fa." Babu ya ce, "Don ubanka ka fita min daga gida." Dr. Ali ya kasa motsi, da gudu ya ɗauko na gatari da ake saran flowers da shi. Da gudu Dr. Ali ya fita. Nan Shafa'atu ta samu fagen aibata Zaid. Ɗan Rabi na zuwa gida daga gidan kamar ba a zaman gaisuwa ba, ba kowa a gidan. Ta shiga ta ba da umarnin kawai da ya shigo mata gida, tana son kasancewa ita kaɗai a wannan gabar. Ɗakin Yasmin ta shiga, tana shiga ta saka jamlok tare da sulalewa ƙasa, kuka kawai take yi, kuka mai taɓa zuciya. Ashe baban Yasmin na nan zaune kan gadonta. Ganin ‘'yar Rabi ta shigo ya sa shi yin lamo. Sai da ta ɗau lokaci mai tsawo tana kuka kafin ta share hawayenta. Wai ta shiga tana scrolling ɗin messages ɗin Yasmin, inda duka roƙo take kar ta taɓa mata Zaid ɗinta. Hajiya ‘'yar Rabi ta yi mamakin irin wannan su da Yasmin ke ma Zaid. Yanzu ta mutu kenan tana son ce ta Zaid ko? Sabbatu take wai ta yaya za ta mutu? Ta yaya za ta tafi ta batta? Bata san tana son ta ba, bata san tana son ta fiye da rayuwa kanta ba. Ya take so ta rayu bayan bata a duniya? Lalle duniya abun tsoro. Kudar rasu da sai da suke chatting fa. Kila ma ta bar mata message yau da safe bata buɗe ba. Data ta kunna, message suna ta shigowa. Karanta last chat ɗinsu take kafin ta ga voice notes kusan guda bakwai. Na farko ta buɗe. "Mummy, kin san Zaid ne farin ciki na ko? Mummy, Mummy, ki rabu da Zaid, in kika mishi wani abu wallahi ba zan taɓa yafi miki ba." Kuka ‘'yar Rabi ta saki tare da playing voice note na biyu inda ta ce, "Mummy, ina son Zaid fiye da rayuwa kanta. Ta kashe Zaid daidai yake da kira sani." Message ɗin ta ci gaba da bi inda wani ta ce, "Wai yanzu an tashi ce za ta dinga juya ki, ba za ki bar bokanci ba. Mummy, hakkin kai matakin kisa, wayyo ni. Mummy, I am driving and it is raining heavily. Kin ki ɗauka waya, in har da gaske ke kina so na, in har da gaske kina so na fiye da komai, in har komai da ni kike zaki taya ni san abin da nake so. Zaki taya ni kare abin da nake so, zaki taya ni san Zaid. In har da gaske kike Mummy, zaki min alfarman nan." Ta karanta wannan last message din ya fi so 20, tana kuka sosai tana, "Yasmin, ki yafe min. Na kasance banzan uwa, sakariya da bata san me ke mata ciwo ba. Lalle shi dan ya kaɗa min kiɗi na kuma tiƙi rawa sosai. Na tsani kaina, na raina kaina, tar da ni wallahi.
Duk ƙarfina da iko na na kasa baki abu ɗaya da yake so a rayuwa. Zaid kaɗai na kasa baki a rayuwa. Yanzu ina mai matuƙar nadama da na kasa baki Zaid. Baban Yasmin ya ce, kai ya ‘'yan Rabi, kai canki, tar da ke kam. Ƙarfi, iko, wani ƙarfi ke da shi da iko? Bokanci, shirka? Wa ya ce miki rayuwa a hannunki take da har zaki zaɓi wanda zaki raya da wanda zaki kashe? Ga shigar neman ran ɗan wani kin rasa taki. Kin kashe ɗiyarki da hannunki, wallahi ke kika kashe ta. Tsinuwa Allah su tabbata a gare ki, hatsabibiyan mace. Wurin gaisuwa da yawa cewa suke ashe Yasmin na da uba. Kin mai da ni wani hoto mara amfani. Ban da ikon amsa sunan uban Yasmin, don ma Yasmin na suna. Mutuwar ta ce da kuɓuta ta daga dukkan wani kaidinki. Na yi imani duk wani asirin da kika min ya rushe. Saboda daga ran da Yasmin ta koma ga mahaliccinta na ji na tsane ki, na bar tsoron ki, na kuma bar shakkar ki. Kuma na san mutuwa hutu ce ga Yasmin. Ba ta da yanda za ta yi, na yi imani da tana da yanda za ta yi sai ta canza uwa. Ke annoba ce, yanzu sai ta huta lafiya. Allah ya isa ‘yan Rabi, Allah ya isa da kika raba ni da kowa, da dangina da asalina da kika mai da ni kamar bawanki. Allah ya isa na da kika ɗauki shekaru kina mai da ni mace sai yanda kika yi da ni. Allah ya isa tsakanina da ki. Abu na ƙarshe da zan ce miki, in kin ga dama kar ki fasa, ki ci gaba da neman ran abin da ɗiyarki ta mutu tana so. Ya tsallake ta ya fita daga ɗakin Yasmin, ya bar ta zaune kamar an dasa ta. Ta kasa motsi, banda hawaye babu abin da ke sintiri a idaniyarta. Yau ita ce duniya ta juya mu baya? Tun ta shiga motar Suleja take kuka sosai, abu uku take ma kuka. Na farko mutuwar Yasmin, in ta tuna ta mutu sai ta jiranta ya soso, wanda tana zuwa mata da hawaye ido. Na biyu ko rashin sanin halin da masoyi yake ciki, ta kira ta kira waya a kashe. Na uku kuma fitowar da ta yi ba tare da sanin iyayenta ba. Fito da ta ita kaɗai babu wani muharrami. Tafiya awa 12 da jiya gashi ta dasa. Awa 5 zuwa 6 ya kawo su Suleja, don ita da ta fito tun asuba sai 12 suka isa. Ta fara galabaita tun kafin su shigo Suleja. Tun da suka shiga, ta nemi abinci a tasha ta ci, kafin ta ji cikinta ya ɗan ɗauka. Bayan awa 1 suka tashi don tafiya Katsina. Da gangan ta kashe wayarta don ta san ba za a daɗe ba za a san ba ta gida. Tafiya suke ci sosai, idanunta duk sun yi luhu saboda kukan da take yi. Tafiyan wata awanni 6 zuwa 7 ce daga Suleja zuwa Katsina. In ta tuna tsawon awannin da ya rage da zai kai ta Katsina, sai ta ji jikinta duk yayi sanyi. Suna cikin tafiya ba sa tsayawa komai sai sallah. Karfe 3 suka tsaya don haɗa sallah azhar da la'asar. Wata tafiya awa 4 ce kuma, sa kai yafi bauta ciwo. Haka suka sake ɗaukan hanya suna tafiya suna ta sharara gudu. Labiba ta ci gaba da zikirinta. Tsautsayi ya samu motar tayas ta fashe gab da magariba a daidai wajajen gidan mutum ɗaya. An ɗauki mintuna kusan 40 ana gyara. Ƙarshe aka ce motar ba za ta gyara ba sai dai su kwana. Matsalar mota haya kenan, ya za ta kwana anan? Zai fa wani hali yake ciki, ya za ta kwana cikin maza? Matan su ba su wuce su uku ba. Bata damu da tafiya ita kaɗai wani abu ya same ta ba. Ta fara tafiyar ta. Ganin signboard wanda ya nuna arrow ɗin zuwa Caranci, sai ta ji kamar dama ta iso gida. Tafiya kawai take, bata san adadin tafiyar da ta yi ba. Ita dai ta san ta daɗe tana tafiya har kafarta ta fara ciwo, amma bata tsaya ba. Saboda ta bi inda mutane suke ta shigo daji, ita ko tsoro ma ta ji. Ba ruwanta, bata yi nadama ba, ita dai ta ganta a Katsina gaban masoyi. Jefi jefi ta kan sa hannu don tsere mota don samun lift, amma babu wanda ya tsaya da motar shi. Tsoro ya fara mamaye ta a lokacin da duhu ya soma yi. Kiran sallar magariba ta ji, da sauri ta ƙara sauri don isa ga masallacin. Tun ba ta hango masallacin har ta kai ga tana hangowa. Ta shigo tafiya, tana isa masallacin matan ta zube a ƙasa tana mayar da numfashi. Wata mata na sallah, yaran ta biyu ne zaune. Ɗaya ta idar da sallah, ɗaya yarinya ce tana shan ruwa mai sanyi. Labiba ta ce, "Ki san min ruwanki in sha dan Allah." Yarinyar ta miƙe kafaɗa alamun a'a. Yayar ta Labiba murmushi tare da ce ma ƙanwarta, "Give her the water." Yarinyar ta ce, "No." Labiba ta ɗan kwantar da kai tana ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci ta ce, "Sweetheart, I'm really thirsty. Can you give me, please?" Yarinyar ta ce, "No, it's mine." Labiba ɗan ƙarfi ta ce, "Ah," tare da kwantawa da gingine tana kallon silin. Daidai da sallah mai sallah mamansu, ta kalli biyu da ke mai da numfashi sosai. "Zara, dubi mota kiga sun idar da sallah, akwai ruwan sanyi ki ɗauko mata." Yar budurwar ta tashi ta nufi motarsa da ke waje. Tunda Labiba ta kafa kai a roba faro sai da ta shanye shi tas, ta ajiye tana mayar da numfashi. Ta daɗe a wannan halin kafin ta daidaita numfashinta. Matar kam kallon Labiba kawai take yi. Labiba ta ce, "Ina wuni?" Hajiya ta ce, "Lafiya lau 'yan mata." Labi ta ce, "Wallahi tafiya na ci a ƙasa shine fa duk na gaji." Hajiya ta bi Labiba da idan tana karantar ta. "To ko dai a ƙauyen ce?" Ta ce, "Okay, ke 'yan nan ce?" Labiba ta gyaɗa kai ta ce, "A'a wallahi, daga Edo nake, motar mu ta lalace, wai sai dai a kwana a hanya. Ni kuma wallahi ba zan kwana da maza a cikin mota ba. Muka san abin da za su mana in dare ya tsala? Allah ya tsare ni daga masu warin baki sai masu warin hammata. Nan kaina duk ya gama sarawa. Ya fiye mana kwanta a masallacin nan da safe in nemi lift." Hajiya ta kalle ta tace, "Ina zaki je ne, Kaduna?" Shiru tana kallon Labiban da ke danna kirjinta. Bata san wace ce ba, amma ita da ta batta anan ta kwana gara ta tafi da ita. Matar ta ce, "Katsina zamu yanzu." Labiba ta ce, "La, ashe can kuka nufa. Sallah kuka tsaya kenan." Matar ta ce, "Eh, daga Abuja nake nima. Ni da iyalina zamu je bikin diyar wana." Labiba ta ce, "Allah sarki." Hajiya ta ce, "Muna iya tafiya da ke." Farin ciki ya mamaye Labiba ta ce, "Allah Hajiya, ba zan takura ku ba?" Ta ce, "Haba, ba wani takura, yi sallah ke dai." Da sauri Labiba ta fita ta doro alwala, ta zo ta haɗa sallar magariba da isha'i. Yaran da suka shige can baya, ita kuma da Labiba suka shiga mai bi mishi. Direba da yaran Hajiya suka zauna a gaba. Yar budurwar ta zungura Labiba da ledar take away ta ce, "Ga snacks." Daɗi kashe ta, yunwa take ji rabanta da abinci tun a tasha. Hamham take cin meat pie ɗin kamar mun waciya. Sai da ta cinye da donut ta sha sweet juice ta ji ta yi kat.
Sun ɗan yi tafiya na minti 10, Hajiya duk na nazarinta ta ce, "Sunana Hajiya Bilkisu. Kin ga wannan yara na ne, na gaya miki biki za mu je Katsina. Tsakaninki da Allah me ya kawo ki Katsina tun daga Edo ke kaɗai? Guduwa kika yi ko?" Labiba ta ce, "A'a wallahi zan koma." Hajiya Bilki ta ce, "Kin ga zaki sa a babbar yarinya ta, kuma ki gaya min gaskiya, bana son ƙarya. Zan taimake ki in kika gaya min gaskiya. In kika min ƙarya na sa direba ya sauke ki a nan dajin Allah." Wando Labiba ta kalla ta ga bata ga gida ko ɗaya ba sai bishiyoyi. Ta ce, "Wallahi anti, ni ba duniya na shiga ba. Katsina nake karatu. Wannan ne ba shi da lafiya kuma wayarsa ba ta shiga. Hankali na ya kasa kwantawa, shi yasa na zo ganin shi." Hajiya ta ce, "Saurayinki?" Labiba ta sadda kai ta ɗan murmusa. Hajiya ta ce, "Tsakaninki da Allah iyayenki sun san kin taho?" Cikin rashin gaskiya ta ce, "A'a." Mata ta ce, "Guduwa ɗin da kika taho dubiyar saurayi. Anya ko ba ƙarya yake min lafiyar shi ƙalau ba? Soyayya zai saki zo wurin shi ku gudu ko?" Da sauri Labiba ta ce, "A'a wallahi, wallahi ni ba mutuniyar banza ba ce. Wallahi dan shaye-shaye ne, amma sai mun fi awas a ɗakin shi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba." Labiba kam ta gama kashe mata a zaune. Baki ta buɗe take binta da ido. "Dan shaye-shaye kike so, har kike zuwa ɗakin shi?" Ta kalli ɗiyarta da ke backseat ta ce, "Yo in ɗiya ta ce ai sai na yanka ki da jina shiga ɗakin namiji. Me yasa kike kai kanki wurin namiji? Wallahi wasu matan suke kashe kansu." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Anti, dan Allah karki mun mummunar fassara da fahimta." Tiriyan tiriyan ta kwashe duk wani labari ta sani game da Zaid ta ba Anti Bilki. Da mai saurin kuka ce da ta yi, amma irin daga kun matan nan ne. Yadda dai tana ta hawaye. Allah ka mana tsari da kishiyoyi irin Hajiya Shafa'atu. Allah ka mana tsari da mummunan kishi. Allah ka mana tsari da yi mai 'ya'ya mugun alƙaba'i. Tabbas na ga mutuwar Dr. Yasmin a social media sosai kuwa. Ila mutuwar ta ce ta taɓa lafiyar shi. Labarin zai da abin tausayi ne, amma Labiba, what you did is very wrong. Kowa ya ganki yanzu he will give you a bad impression. Ni kin baro gida zaki je Katsina gun namiji. Ba wanda ya gani yaki, kowa zai ɗauke ki a matsayin mutuniyar banza. Ba ma haka ba. Yanda kika fito ba da sanin kowa ba, wani abu ya same ki a hanya, Allah shi kyauta. Wa gari ya waya, me zaki ce? Laifin waye? Duk laifin ki ne. So sai ta mata faɗa da nasiha, ta kuma bata baki akan tausar zuciya. Dan a ɗan labarin da ta ji ta lura shi is an extrovert. Tana faɗan abin da take so a lokacin da take so ba ɗan sakayawa. Dan ga ta ce mata, "Anti, ina son shi, da ni na fara furta mishi so." So sai Anti Bilki ta yi Labiba faɗa har ta sha kuka. Anti ta ce, "To wallahi da kin ga lafiyar shi wallahi ki kama hanyar Edo. Gobe ki koma gida ki roƙi gafarar iyayenki. Ga 10,000 ki mai wa mamanki kuɗin da kika sata, sauran ki kuɗin mota." Labiba ta murmusa ta ce, "Insha Allah anti, na ɗaukar miki alƙawari, na gode sosai." Suka iso Katsina lafiya, har Tudun Mutawalla suka kai ta har gaba gidan Alhaji Ali Zaki. Labiba ta buɗe mota, ta ce, "Ba za ki shigo ku gaisa da matar yayana ba?" Anti Bilki ta girgiza kai ta ce, "A'a Labiba, mun yi dare. To na gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alkhairi ya tsare miki ƴaƴanki. Yanda kika taimake ni Allah ya taimake ki. Insha Allah yaranki za su zama abin alfahari a duniya baki ɗaya." Ta amsa da amin amin, nagode da addu'o'inki. Na ji daɗin sa, Allah ya amsa. Labiba ta yi sallama da yaran Hajjiyar nan. Hatta juya za ta tafi gida Hajiyar ta dakatar da ita. Labiba ta ɗan matso bakin windo. Hajiya ta rubutu a wata takarda ta ba Labiba ta ce, "Ina so na samu wa ɗan makaho aiki. Ina da hanyar civil defense. In yana da ra'ayi ki bashi email address ɗina. Gashi nan ya tura min CV ɗin shi. Ko da secondary certificate ya samu aiki ya fi mishi zaman banzan nan. Ga nan ba nan kuma ya kira ni in ji in kin koma Edan." Hajiya bata tsaya jin godiyar Labiba ta yi winding glass, shi kuma direba ya ja mota aka bar Labiba tsaye da mamakin Hajiya Bilki. Haka Allah ke abin shi, haka Allah ke sa jinin mutane haɗuwa ba tare da jini mai gudana ba. Ita ta san haɗuwarta da Hajiya Bilkisu alkhairi ne. Hajiya Bilkisu Bibs na godiya, Allah ya baki farin ciki a duk inda kike. Maimakon ta shiga gidansu kawai sai ta faɗa gidansu Z. Yau ta gate Bibs aka shiga gidansu Z. Bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Z, wayan ba shi ba alamun shi. Wayan shi ta gani a ƙasa, da sauri ta ɗauka, tana kunna ta ba caji. Ta tura toilet baya ciki, yana ina? Ko ya je bencin iskali? Da sauri ta fita waje ta nufi bencin iskali. Suna ganin ta suka mimmiƙe, "Yayan mu ina wuni?" Bata amsa ba ta ce, "Dan Allah ina Zaid?" Suka ce, "Yo ai duk yau ba mu ga Mankas ba." "Ba ku gan shi ba?" "Bai fito ba gaskiya, ba mu gan shi ba. Jiya dai mun gan shi an muka mishi ta'aziyar Yasmin." Bata tsaya gama jin zancen ba ta koma gidan su Mankas din. Ba tsoro ta shiga falon suna zaune, Alhaji Ali ta ce wa ina wuni? Zai magana Hajiya Shafa ta ce, "Wace ce ke?" Ta ce, "Suna na Labiba, ina neman Zaid ne." Shafa ta kama an watsa mata garwashi ta ce, "Ba za a bashi hanta ba ya mutu, dole ne, ina ruwan mu?" Labiba bata gane inda zancen ya dosa ba ta ce, "Menene? Ni Zaid na zo nema." Anna ta ce, "Dalla malama ki fita mana daga gida." Labiba ta kalle su ta ce, "Ni ba zuwa ne ku daga min jijiyoyin wuya ba, tambaya ce na muku. In ba ku san inda yake ba ku gaya min sai na je wani gun da tambaye shi." Anna ta ce, "Karuwa har gida kike biyo shi?" So sai Labiba ta ji zafin zancen ta ce, "Uwarki ce karuwa." Shafa'a ta ce, "Kan bala'i, uwarta ni kenan." Labiba ta rasar da kanta ta kalli baban Zaid sai ta ji ya bata tausayi. Fita kawai dai daga falon ta ba gida. Har za ta shiga gidan yaya Muhammad sai ta fasa. Ta dawo gidan Alhaji Ali ta ce da mai gadi, "Dan Allah ko ga fitar dan makaho?" Mai gadi ya ce, "Eh, bai da lafiya sosai wallahi. Lazin ni na kama wani abokin shi muka sa shi a mota. Abokin ya tafi da shi General Hospital." Da gudu Labiba ta fita, bata shiga gidansu ba ta yi hanyar bakin titi hankali tashe. Yan bencin askali na ta mata magana ta yi banza da su. Keke Napep ta tsira ta ce a kai ta General Hospital. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.